Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da wannan dare. Ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Wannan shiri zai dinga zuwa muku insha Allahu da sati, kuma shiri ne da aka tanade shi don amsa tambayoyi daga iyaye mata. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Bismillah Rahman rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan dare, barkanmu da kasancewa wannan lokaci a filinmu na amsoshin tambayoyi na iyaye mata. Kamar yadda Injiniya Abdullahi Adamu Musa ya yi bayani cewa wannan shafi ne sabo muka buɗe shi don amsa tambayoyi ga iyayenmu mata da suke a wani group ɗinmu da muke da shi na WhatsApp, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya Women Only Fatwa. To suna turo tambayoyinsu, suna da yawa, sai muka ga bari mu amfani da wannan dama don amsa waɗannan tambayoyi wanda za su rinka zuwa muku lokaci bayan lokaci. Dan uwa Injiniya Abdullahi Adamu Musa zai rinka karanta mana kowace mata da ta turo tambayar ta, sai ta saurara ta ji amsan tambayoyinta a taƙaice insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Injiniya, bismillah.
To wannan ta ce, "Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta shine, ya halatta miji yana sa matarsa tana turo hotunan jikinta ko bidiyo?"
To, yar uwanmu tana tambaya cewa akwai wata ɗabi'a da maza suke da shi na cewa sukan sa iyalinsu ko matansu su rinka tura musu tsiraicinsu, suna tura musu hotunansu ko ta bidiyo ko pictures. Shin ya halatta? Abu na farko shine ya halatta idan akwai aminci. Ya halatta mijinki ya ga hotonki, ya ga tsiraicinki, ya ga wani abun da yake sha'awa a jikinki ta hanyar ki aika masa ta waya. Amma na gaya miki idan akwai aminci. Zan yi bayanin me ake nufi da aminci. Idan kuma babu amincin, to bai halatta ba. Kuma akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba, mace ta kwaɓe jikinta da tsiraicinta ko ta ɗauki hoton al'aurarta ko wani wuri na jikinta wadda tsiraici ne ta aika mijinta idan babu aminci. Wannan haram ne, bai halatta ba. Menene amincin? Amincin shine ya zama shi kaɗai zai gani, ana da garantin shi kaɗai zai gani, ana da tabbacin mijinki shi kaɗai zai gani. Da ya gani watakila zai goge wayarsa, ba za ta je hannun masu gyara su buɗe tsiraicinki su gani ba. Ana da garantin cewa 'ya'yansa ba sa ɗaukan wayarsa suna dubawa. Idan kina da amincin cewa kishiyarki ba za ta je ta buɗe wayar mai gidanki ta ga wannan hotuna da kika tura ba, ya halatta ki tura. Idan kina da amincin cewa abokanansa a kasuwa ko a ofis ba za su je su buɗe wayarsa su gani ba, wannan in dai ba wanda zai gani a duniya sai shi, to a lokacin ya halatta ki ɗauki hotonki ki tura masa ya gani. Amma matuƙar babu wannan amincin, to kar ki kuskura, kamar yadda muka sha ba da fatawa a kai, muka sha sanar da su iyaye mata, kar ki kuskura ki tura tsiraicinki ko hoton wani abu na sha'awa na jikinki ga mai gidanki alhali wayarsa tana yawo a hannun abokanansa, wayarsa tana yawo a hannun yayansa. Yanzu akwai mai gidan da daidai da kati bai iya sawa ba, ‘ya'yansa zai bayar su sa. ‘Ya'yan zamanin nan kusan fi iyayensu ma iya danna wayar. Daka idan kin san wayar mai gidanki tana shiga hannun ‘ya'yansa ko kishiyarki ko leburansa ko direbansa ko abokinsa, ko yana iya kai ta wajen gyara, to haramun ne ki tura hotunanki ya je ya gani. Kuma aminci na gaba shine kina da garantin wannan mijin Zai riƙe miki amana, ba zai ɓoye wannan hoton ba? Wata rana idan kun yi faɗa ba zai yaɗa ba? Injiniya, wata rana wata mata ta turo min, wani bawan Allah ya turo min abin da ya faru, ya ce malam ka faɗakar, ba a nan ƙasan yake ba, a wata ƙasa yake. Ya ce malam ga kes ɗin da ya faru. Wata mata ce mijinta ya sa ta ta yi tsirara, ta ɗauki hoton kanta, duk wani private part ɗinta, komai nata, babu fa ko tsumma ko kyalle babu, wal iyazu billah. Ta gama ɗaukan hoton kanta ta tura masa ya gani, ta tayar masa da sha'awarsa. Malam, aka samu kuskure, sai suka yi faɗa wata rana, sai aure ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san mutumin nan zuwa yayi ya ɗauki hoton nan ya sake shi kawai a social media. Wal iyazu billahi, dan kafa shaida ni ɗin nan an turo min na gani, sai da na zubar da hawaye. Wannan matar wani ne da uwa da 'ya'yanta a duniya, amma sun yi faɗa da mijin, ya ce zan miki wulaƙanci a duniya da ba za ki taɓa mantawa ba. Don haka ni akan wannan, injiniya, kullum ina gaya wa mata kawai su daina tura hotunan su wa mazajensu. Kawai ni ya fahimta ta, idan na ce bai halatta ki tura hotonki ko tsiraicinki ga mijinki ba, ba ina nufin haram ne ya ga tsiraicinki ba, ba ina nufin haram ne ya ga abin da zai ji daɗi a jikinki ba. Abin da nake nufi, mazan wannan zamanin ba su da aminci. Baki da garanti, ba mamaki 'ya'yansa su ɗauki wayan nan su duba. Baki da tabbas, ba mamaki abokanan su ɗauki wannan wayar su duba. Baki da mamaki wayarsa za ta iya lalacewa, ya kai ta wajen gyaran waya, mai gyaran wayan ya ɗauka. Akwai wani mai gyaran waya da ya kira ni a wata kasuwa da suke gyare-gyaren waya, suka ce malam, mun ji kana wa'azi akan mata, ka gaya wa mata abubuwan da suke ba daidai ba ne. Sai mace ta je ɗakinta ta yi tsirara, ta yi selfie, ta ɗauki hoton kanta da kanta a cikin wayar ta, wai ta yi saving. Wata daga ita sai brassiere ta, wata ma babu brassiere a jiki, ta ɗauka ta bari. Malam ya ce sai wayoyinsu sai su ɓaci, sai mu kuma a kawo mana gyara. Ya ce mu kuma masu taɓa waya ba inda ba ma shiga. Wannan ɗaya ne daga cikin cin amana kuma da wasu suke akan wayoyin mutane. Hajiya, wayarki za ta iya lalacewa. Hajiya, wayarki za ta iya faɗuwa. Hajiya, wayar mai gidanki za ta iya faɗuwa bayan kin tura masa wannan hotunan, wani ije i buɗe ije ya gani. Don haka ni a matsayina na mai bada fatawa akan wannan, hankalina ya fi kwanciya da kar wata mata ta tura wani abu na tsiraicinta ko wani private part ɗinta ga mai gidanta saboda tsautsayin da zai iya gindayawa. Wallahu ta'ala a'lam, wani malamin zai iya bada fatawa ba wannan ba, amma ni a iya fahimta ta kenan. Allah ya ganar da mu.
To masha Allah. Mai tambaya ta biyu ta ce, shin ya halatta mutum ya sa socks ko face mask, wato safa ko face mask abin rufe fuska, yayin ɗawafi da ko Safa da Marwa?
Asali iyayena mata, ya zo a hadisi ƙarara kada mace ta sa alƙufazaini ko safar ƙafa ko safar hannu, hatta niƙabi ma malamai sun hana lokacin da mutum yake yin ɗawafi ya saka ya rufe fuskarsa mace. Amma malamai wasu sun halatta idan akwai fitina, idan akwai, wato wasu ce in mace kyakkyawa ce sosai, idan ta in fuskarta a buɗe ne za ta iya fitinan wanda yake ɗawafi kusa da ita, ko wani zai ga jikinta ya sha'awa, tunda yanzu al'amura sun lalace, Allah kiyaye, hatta a ɗakin Allah ma wani zai iya ganin wata ya sha'awa. Lokacin da mace fuskarta ta zama fitina ko tana da kyau na daban, to ya halatta su sa face mask ta rufe ko ta sa niƙabi ta rufe saboda gudun fitina. Amma asali kada mace ta sa niƙabi, kada ta sa safa ko ta hannu ko ta ƙafa yayin da ta zo za ta yi ɗawafi, wannan bai halatta ba. Amma idan akwai fitina, to gaskiya kamata ta sa, saboda yana kuma faruwa fitinar. Yanzu wani alhaji ya je ya yi ɗawafi ya gama, da suka dawo ɗaki sai yake gaya wa abokinsa, ya ce kai, shi fa bai taɓa yin ɗawafi mai daɗi irin na yau ba. Don Allah ka ji wannan magana mara daɗin ji malam, magana mai muni malam. Aka ce me ya faru? Ya ce ai tun da ya je wata balarabiya ta rungume shi ta riƙe shi don kada ta ɓata ko kuma don kada ta shiga cinkoso ta kasa shiga wani guri. Ya ce shi bai da matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi.
Da haka idan akwai fitina ya halatta ta saka, idan kuma babu wata fitina gaskiya kar ta saka din shine yafi alheri, wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mutum ne yake kwance yake jinya, to amma jinyar babu sauƙi. Duk lokacin azumi tana sawa a mata ciyarwa. To ciyarwan ya ishe ta koko idan ta samu sauƙi za ta rama?
To iyayena mata, wannan tambaya ta uku kenan. Asali idan mutum ba shi da lafiya fa, asali a shari'a idan mutum ba shi da lafiya, Qur'ani ya ce wa in kuntum ala safarin wa in kuntum marda aw ala safarin, idan ba ku da lafiya shine marda, jam'i ne marid, ba ku da lafiya ko kuma kun yi tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, to za ku sha azumi ku rama a wasu kwanakin da za su biyo baya. Wannan shine asali a shari'a. Da matafiyi da marar lafiya idan ya sha azumi ramawa zai. Matafiyi marar lafiya idan ya sha azumi ramawa zai, shine asali. To amma malamai suka ce almaradul muzmin, rashin lafiya wanda zai ɗauki iya rayuwar mutum, dawwamamman rashin lafiya, ulcer da ba a da ranar warkewanta, ciwon da likita bai isa ya ce za a warke ana tsammanin lokaci kaza ba, to wannan ya halatta mutum ya ta ciyarwa, ya ta ciyarwa, babu maganar rama, saboda babu wata ranar da yake tsammanin zai warke ballantana ya rama. Irin wannan rashin lafiya ya halatta ta ta ciyarwa, ta ta ciyarwa, ba sai ainihin wato ta rama ba, tunda babu ranar ramawa. To amma rashin lafiyan da take tsammanin za ta warke, to bai halatta ta ciyar ba, wai ta ce wai shikenan. Idan ku ta ciyar alhali rashin lafiya ne gajere, sai kuma daga baya ta zo ta warke, to kaga sai ta rama wannan azumi din. Don haka rashin lafiyan da ake ciyarwa, rashin lafiyan da ba a tsammanin warkewa. Yanzu akwai masu ulcer da ta zama chronic ulcer, ba a tsammanin yaushe za a warke, ta wannan ya halatta ita ciyarwa. Amma da ɗan zazzaɓi da mutum ya kwanta a asibiti azumi kawai sai je kama ciyarwa, wannan ba daidai ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba jami'ar lafiya ce. Ta ce wasu daga cikin mutanen gari haka sukan zo su ba da taimako, sai su ce a ƙirga musu marasa lafiya nawa ne. To sai jami'an lafiyan take cewa sai ta dinga ƙara namba ɗin, misali ɗaya daga cikinsu. Idan mutum biyar ne ba su da lafiya sai su ce mutum 10 ne. To shine take cewa ya halatta ta zagaya ta faɗa wa wanda yake ba da taimakon gaskiyar abin al'amarin ko kuma yaya?
Hakikanin gaskiya wannan cin amana ne kuma wannan ha'inci ne. Ke da aka zo aka je ke faɗi majinyata guda nawa ne, guda 20 ne kika ce 30, kin ci haram. Guda 10 ne kika ce 15, kin ci haram. Duk wanda aka bashi wani abu ya zo ya ƙara dan ya je ya amfani da wannan a karan kansa, to wannan akwai haɗari. Amma idan ta ƙara adadin, misali marasa lafiyan guda 15 ne, sai ta ce 20 ne sai aka bata, amma sauran biyar ɗin sai ta je ta ƙara ba wa wasu marasa lafiyan, wannan ba ta yi laifi ba, tunda dama ya ba da kuɗin ne don a taimaka. Amma ta ƙara lamba don ita ta je ta amfana da iyalinta a gidanta ko da mijinta, wannan la ya juzu, haramun ne. Kuma ya halatta ki kewaya, ke ba munafurci ba ne, ki gaya wa wanda yake bayar da taimakon cewa fa ana fa ha'intanka, lambar da ake baka ba ita bace ta daidai, ya kamata ka canja ma'aikaciya ka nemi mai amana. Wallahu ta'ala a'lam.
To sai wannan mai tambaya ta gaba yake cewa jarinsa ne ya karye a kasuwa, to shine yake tunanin zai sai da filinsa ya siyar ya ƙara jari. To kuma ya ji wai an ce babu kyau mutum ya sai da filinsa ya zo ya ƙara jari a kasuwa, to me gaskiyar abin da ya kamata yi?
Wannan fatawar mun ba da ita sosai, mun yi bayani dalla-dalla, mun ɗauki lokaci kusan minti 30 muna bayar da amsa akai. Na'am, akwai maganganu daga cikin maganganun malamai waɗanda suka faɗa aka rashin halaccin amfani da kuɗin ƙasa a je a sa su a cikin wani abu wanda ba wannan ba. To amma abin da malamai suka yi bayani a kai, wannan fatawar tana da rauni kuma ba ta da ƙarfi. Akwai wasu malaman da suka ba da fatawa kishiyar wannan fatawa ɗin, don haka suka tafi akan ingancin halaccin ka sayar da gonarka ko ka sayar da ainihin gidanka ko ka sayar da ainihin wato feginka, ka je ka duk kasuwancin da ya halatta ka yi, saboda waccan fatawa ɗin tana da rauni.
Kuma akwai rashin inganci a tattare da ita, kamar yadda malamai suka yi bayani. Za a iya koma cikin fatoyin da muka bayar na tafsirin Alkurani mai girma da muke gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu. Na ba da fatawa, mun yi bayani dalla-dalla akan wannan. Muna fatan Allah ya gane da mu. So waɗannan a taƙaice dai su ne iya tambayoyin da za mu iya amsawa a yanzu a taƙaice. Muna ba wa 'yan uwa haƙuri, insha Allah akwai waɗanda suka yi mana tambayoyi ta voice. Gobe in Allah ya sa da safe za mu sake amsa tambayoyin don ya zama mun kammala waɗannan tambayoyi. Ina jin adadin tambayoyin sun kai 20 da wajen huɗu ko? Eh, insha Allah ta'ala yanzu mun amsa kamar guda tara. Muna fatan Allah ya sa albarka. Kuma wannan fili ne na amsa tambayoyi da yake zuwa muku insha Allah ta'ala kai tsaye daga wannan shafi namu na TikTok da kuma Facebook, wanda insha Allah kuma za mu ɗora shi akan YouTube ɗinmu don 'yan uwa su bibiya su amfana. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai, Allah ya raba mu da faɗan kuskure, Allah ya sa aljanna ce makomar mu, Allah kuma ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan magabatanmu. Kar ku manta da yin addu'a ta musamman ga 'yan uwan musulmi da suke ƙasar Falastinu, suna cikin wani hali mara kyau. Yahudawa suna ta kashe su. Muna fatan Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmai, Allah kuma ya ba mu nasara a cikin duk abin da muka sa gaba. Ƙasar mu ta Najeriya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Tsada da ake fama da ita a wannan ƙasa, ya rabbana ka taƙaita mana. Hali na matsi da rashin zaman lafiya a wasu wurare da ake fama da shi, muna fatan Allah ya taƙaita mana, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya inganta rayuwarmu, Allah ba mu abin da za mu ci, Allah ka ba mu abin da za mu sha, Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu rayuwa mai inganci. Duk marasa lafiya cikin mu, Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyar su. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah wanda za su kare mana hakkokinmu. Ubangiji tabaraka ta'ala, matsi da muke ciki a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka takaita mana wannan tsada, Allah ka takaita mana wannan hauhawan farashi, Allah ka tsayar mana shi haka, Allah ba dan halin mu ba. Allah mun tuba, muna neman afuwa gare ka. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kare mana mutuncin mu, ka kare mana imanin mu, ka kare mana rayuwar mu. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, fa ashghilhu fi nafsihi, ka shagaltar da shi a karan kansa. Duk wanda yake nufin mu da alkhairi, Allah ka haɗa mu da shi. Ya Ubangiji, ka sa wa 'ya'yanmu albarka, ka sa wa iyalanmu albarka. Allah, duk abin da muke so na alkhairi ka ba mu. Ya Allah, duk abin da ma so na sharri ka kare mu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, cututtukan zamani da wanda muka sani da wanda mu sani ba. Ya Allah, ka ba mu kariya da kariyarka. Allah ka ba mu lafiya da za mu yi maka bauta. Allah, cututtukan da suke jikinmu, Allah ka kashe tasirinsu, ka sa kasa hana mu motsi. Allah, in ka kaddara cuta za ta kama mu, ka sa kar ta hana mu bauta maka, ka sa kar ta hana mu komai. Yan uwanmu da ba su da lafiya, ka ba su lafiya. Marasa lafiya, Allah Ubangiji ka ƙara musu lafiya. Kuma muna buƙatar addu'a. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan zaure kuma abokananmu na aiki na da'awa, shine ɗan uwa Malam Ikirima a garin Kano, wanda shine sakatare na wannan da'awa tamu. A yau ɗin nan Juma'a Allah ya wa ‘yarsa budurwa rasuwa, so muna buƙatar a yi mata addu'a. An yi mata jana'iza a cikin birnin Kano, kuma Allah ya mata arziki a mutuwa ranar Juma'a, kuma bayan sallar Juma'a mata jana'iza. Muna miƙa taziya ga ɗan uwa abokin aiki Malam Ikirima. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka haƙuri, ya bawa iyalinka haƙuri. Allah kuma ya ji kan wannan yarinya budurwa ce da ta rasu, kuma Allah ya baka dangana. Allah ya bata falalan mutuwa ranar Juma'a. Allah ka ba mu kyakkyawan mutuwa, ka ɗauki rayukanmu akan sunna, ka ɗauki rayukanmu akan imani, kuma ka azurta mu mutuwa ranar Juma'a don mu samu falalar mutuwa ranar Juma'a. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.